Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zan fara da taya mu murna na farko dangane da wannan wata mai alfarma, farkon watanni masu alfarma guda huɗu, wato watan Rajab, wanda yanzu ya riga ya fara bankwana. Don yau muna kamar 28 ne ga shi, mai yiwa gobe ya kare ko kuma jibi. Wannan wata mai albarka, watan waliyan Allah, wanda a cikinsa aka haifi manya-manyan bayan Allah daga cikin ayyuma guda uku. Akwai Ali bin Muhammad da Muhammad bin Ali, ko kuma ito akai Muhammad bin Ali da Ali bin Muhammad na biyu ɗansa, duka a wannan wata, da kuma babansu Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda aka haifa 13 ga wannan wata. Kuma in taya murna dangane da yini mai girma wanda ya wuce mu jiya, da dare mai girma da ta riga ta wuce kafin nan, 27 ga Rajab, ranar fara aike ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan rana na daga cikin idodi manya a wannan addini, kuma ɗaya daga cikin ranaku huɗu da aka keɓance da yin azumi, wadda ladan mai azumi cikinsa yana daidai da ladan azumin shekara 70. Wannan ranar ta riga ta wuce mu, in ta wuce ka sai baɗi kuma insha Allah. A cikin wannan lokaci ne aka fara yin ma wannan manzo aike da saƙo. A wani ruwayan ma wanda ya shahara tsakanin amawa cewa a rana mai kamar ta wannan, ko kuma dare mai kamar daren wannan yini ne manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji zuwa sama. To kuma a rana mai kamar ta wannan ne aka taɓa kama Imam Musa alaihi salam, aka yi zuwa Gadaza da shi. Daga nan aka je aka tsare shi a wani mahalli wanda har dai daga nan ne kuma har ya rayu zamani mai tsawo a tsare, har kuma dai ya zuwa lokacin da ya shahada. Shahadarsa ta faɗo kuma har wala wata mai kaman wannan ne, bayan shekarun da ya shafi a kurkuku, wato a ranar 24 ga Rajab ɗin, wanda a lokacin da mabiyansa suka daɗe ba su gan shi ba, wani ya nemi kamun ƙafa daga wajen wani dogari cikin dogaran da ke tsare da shi cewa ya masa izini ya ga Imam Musa. Sai ce to zai masa, amma kare faɗa ma kowa ya gan shi. Wato zai shiga da shi kamar abokinsa ne kawai ya shiga da shi wurin, amma kar ya dawo ya riƙa cewa ya ji ya gan shi. To kuma har da ya je sai ya same shi a wani irin hali wanda yake har ma ɗakin da aka aje shi amma haka kabari, ga kabarin a gabansa. Har sai shi yana kuka, yana ce masa, kana kukan ne, baka san mu sharri baya samu mu ba, mu sharri baya samu. Sai yake cewa da shi, ya Imamu, yaushe za mu ganka ne? Sai yake kun kusa gani na, za ku gani ranar Juma'a mai zuwa. Yace a ina? Yace a masallacin Juma'a. Sai ko ya zo a asirce duk ya gaggaya ma mabiyan Imam cewa ranar Juma'a mai zuwa a masallaci za mu gan shi. Kuma su suka wo shiga suka sassa fararen kayan su wankakku, suka tafi da tsammanin za su ranar ko za a sako shi.
Da bayan da aka gama sallah sai aka ce ma jama'a, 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 ga wani sun dai ga an shigo da gawa masallacin, sai kuma da ake sanarwa ga wani nan ya mutu, ba a san shi ba, an tsinci gawan ne. Aka zo suka duba, sai ga shi Imam din. Aka ce har wani Bayahudi likita ya taɓa cewa wannan mutumin ba shi da ƴan uwa ne, ga shi jikinsa har ya canza ya zama kore, wanda ya nuna cewa abin dafi aka ba shi. Don haka ne ma wannan rana ce ta dace da 24 ga watan Rajab. Don haka ne ma muka zaɓi ranar 24 ga watan Rajab ya zama yau mu shahada. Da daman gaske da muka yi a baya 24 ga wata ne, sai dai kuma kan yi la'akari da yadda zai fi mutane sauƙin zuwa, musamman irin ranar Asabar ko Lahadi. Wannan kuma shi ya sa ainihin maimakon a yi 24 ɗin sai aka yi a yau 28, aka ƙara har kamar kwana 4 ke don ya dace da ranar Asabar kawai. To amma farkon waƙen da ta auku mu a wurinmu nan, ban tuna da takamaiman wani wata ne ba a watan kamariya, amma na san a shamsiya watannin bature a watan Januwari ne, watan farko a shekara ta 1990 daidai, wadda da can an san akwai waɗansu waƙoƙi da suke sanadiyan rasuwan wasu ‘yan uwa. Kamar alal misali akwai wanda muka ganin shi a matsayin shahidin farko, ɗan uwa Muhammad Bello, wanda aka kashe a Bauchi, wanda shi an san yana yawaita sallah da yawan addu'a, kuma ya kasance yana ko da lokaci addu'an da yake shine Allah ya maishe shi shahidin farko a wannan gwagwarmaya, kuma dai haka din Allah ya biya buƙatar. Amma wannan wani yanayi ne da aka ya faru a garin Bauchi bayan su ƴan uwa musulmi, ƴan ƙungiyar ɗaliban musulmi suna irin tarurrukan nan na koyarwa wanda ake cewa IBC. Sai suka je gari domin wa'azin fili, kamar yadda suka kira shi open air preaching. Akan shiga cikin gari a yi wa'azi ko sau ɗaya ko sau biyu a lokacin da ake taro ɗin. To yayin da suke yi, su mutanen gari sai suka munana musu zato, suka ce ga 'yan izala na. Lokacin izala ta ɗan kunno kai kenan, ta fara lokacin ma bata fara an ta ya kwana sosai zaki, sai mutane suka ɗauka ko 'yan izala ne. To sai suka yi ca kansu, kuma har suka je suka gayyato 'yan sanda, 'yan sanda su kuma suka buɗe wuta. To sakamakon wannan ne ainihin aka kashe shi Muhammad Bello, Allah ya rahamshe shi. To ban da wannan an daɗe ba a samu wani waƙa wannan da shi ma iya cewa bayan rasuwan Muhammad Bello duk sun da mutanen garin da 'yan sandan duk sun nuna takaici kan abin da ya faru. Alal misali akwai wani ɗan sanda da aka je yana cewa to shi an ce mashi wa'annan kan, amma gashi suna ta hailala ne, suna cewa ina ruwanka, sai to lalle ya fita da hannun. Daga baya duk sun nuna sun yi nadama abin da ya faru. Ba wato kenan sun zo gaba da gaba suna nufin cewa wannan harka ce ta musulunci za su rusa ta, ko kuma mu ce hukuma ba gana ma dai gaba da gaba dai hukuma ta kullo ta ce ta zo ta rusa harkar ne, kuma za ta yi wannan ne ta hanyar kashe mutane. To shine waƙen farko da ya faru a Katsina bayan fitowar wasu ba'adin yan uwa daga kurkuku. Sai kawai aka suka yi niyyar cewa to bikin da za a yi na tarban su, to lalle za su tabbatar da duk iyakan iyawansu za su hana, domin kada a gwada ita wannan harka tana da ƙarfi. Dama in ba a manta ba, abin da ya sanadiyan kama su shine wata waƙiya da ta muzahara da yan uwa suka yi na rashin goyon bayan cin zarafin annabi da aka yi, inda aka ci zarafin matarsa Sayyida Khadija. Wani ya rubuto ya faɗi wasu maganganu ya rubuta a takarda marasa daɗin ji, wanda a wurare da dama aka yi muzaharori na rashin goyon bayan wannan jarida da abin da ta rubuta. To amma lokacin akwai wani gaula, shine gwamnan Katsina, wai shi John Madaki. To shi wannan gaula ɗin ya bayyana gaulancinsa a sarari, shi ya ce har zai harba Malam Yakubu Yahaya in aka sake irin wannan. To wani lokaci sai da muka je abin nan kamar taya Malam Yahaya murna ta samun wannan babban matsayi Za a yi ana barazana za a kashe shi. Don lallai ba wani annabi da Allah ta'ala ya aiko face an yi niyyar za a kashe shi. Kamar da Allah ta'ala ke cewa ba mu aiko manzo face al'ummarsa sun yi yunkurin kamashi. A wannan lokacin ne sai da suka ji labarin za a yi wannan taron, sai suka riƙa ba da sanarwa ta rediyo cewa wannan taron da za mu yi, wai gwamnati ta ba mu izini, wai an ba mu izini mu yi. Saboda haka wato kenan ba muna karya doka ba ne. To shine a lokacin da muka suka ce to shikenan mun ji wannan, mu da ba mu nemi izinin ku ba, amma kun ce za ku kun ba mu izini, to ranar juma'a za mu yi wani, amma ba mu neman izinin ku, in kun isa ku ba da izini ku hana wannan. To wannan kam lalle ko Lagos sun girgiza da wannan magana, suka ce gaskiya in aka ƙyale aka yi wannan taro to ba gwamnati a Najeriya, to babu ita kuwa, ba ta tun can har yanzu. Akwai kulab ɗin barayi, akwai da babban ɓarawon duk duniyan nan, babban ɓarawon duk duniyan nan. Wannan an taɓa bincike ba wata ƙungiya mai bincike Transparent International ta bincike ce ba inda ake satan kuɗin gwamnati a duk duniya irin Najeriya, sai na ɗaya. Sai kuma wata shekara da aka bincike aka ce kuma kashi 51% na satan da ake a fadan shugaban ƙasa ake. To tambaya, wace ƙasa ce aka fi satan kuɗin gwamnati? To wane ne ya fi satan? To waye babban ɓarawon duk duniyar nan? Shine tsinan ne ala ƙara tsine masa. To lokacin da suka yi yunƙurin wai sai su hala wannan taron don su nuna akwai gwamnati. To lalle muna tabbacin cewa sun ba waɗanda suka turo daga Lagos abin nan umarnin cewa lalle kar su harbi suke, su ne su tabbatar ba a taron ba ne da bindigogin su, amma ba su harbin ba. Har don an ga wani ɗan sanda ne ko soja yana dukan bindigan sai yana cewa wai mai amfanin bindigan nan ne, tun da yake gashi shi ya zo da ita, gashi an ɗan mamman gare shi haka, gashi kuma ga bindiga a hannunsa kuma ba abin da zai iya yi. To lalle wannan san abin da suka yi sai suka kaka ma ƴan uwa wasu a gidajen su, wasu ma sun kai kansu suka ɗaure. To lokacin da suka fito ne aka yi niyyar za a tariyan su, suka sami to tariyan ma su hana don kar a nuna cewa ƴan uwa suna da ƙarfi. A wannan lokacin ne ainihin suka zo da nufin kawai ko da duka da kisa da komai za su iya. A lokacin ne kuma ainihin sanadiyan duka da kisa, duka ka ba su harbi da bindiga ba ba, ainihin duka matsananci ya sa sanadiyan shahadan Malam Abubakar Modomawa, wanda dama ya sun dake shi sosai kuma suka sa shi a sel ba tare da ruwa ko abinci ba, kuma har Allah ta'ala ya karɓi ransa a wannan hali. Sai aka sami wani ja'irin jami'in 'yan sanda wanda yake shine mataimakin sufeto babba lokacin, wasu sunansa Saminu Daura, ya zo yana bayanin cewa shi Malam Abubakar Modomawa wai ya mutu ne sakamakon jirowa da ya a mota. Lokacin da aka kama shi za a kai shi police station, sai ya nemi ya gudu, sai ya duro a mota, to shine sai ya sa ya mutu. To amma sun itirafi akwai wani ko mandama ne, akwai wani mandama ba ɗan sanda da wani ɗan sanda sunansa Gadzama ya gaddazama mashi bindiga. Mandama ne mutu ko? Wato ainihin suna ci dukan yan uwa ne, sai wani yana cewa ka ƙyale shi, daina dukan, sai mun je police station ka doke shi yadda kake so. To shine a wajen duka din shi wani finciko bindigansa sai ya matsa tiriga sai dam akan mandama. To sai ya zama shi Gadzama har sun hukunta shi, sun koye shi a ɗan sanda a sanadiyan har ga mandama. Mandama yana ce yana nadama. To sun yadda cewa suka ce mutum biyu sun rasu, ɗan sanda ɗaya sunan shi Mandama, wanda wani ɗan sanda Gadzama ya harbe bisa kuskure. Suka ce kuma amma akwai wani cikin su ƴan uwa musulmi wanda shi kuma ya mutu sakamakon wai ya duro a mota, wai ya ne mai ruga a guje, to dai duro wai sai ya mutu. To amma sauran mutane waɗanda aka kama ana nan ana kula da su yadda ya kamata. A lokacin kuwa ko ruwan sha ba a ba su ba, ballantana na alwala.
Har ma muka ce to insha Allah in dai wannan shine kula, to shi ma Saminu Allah ya bashi mai kula da shi haka. Ba daɗe ba ko Allah ya bashi wanda ya kula da shi, mala'iku daga sama. Zabaniyoyi suka kula da shi tun a nan duniya. Harshensa ya daddalo, idanu suka bubbuɗe, aka ɗauke shi rangaranga aka yi Jamus da shi, bai furta ko kalma ba har ya mutu. Ƙarshen Saminu kenan. An ce shi mai in ana mitin na aiki yakan zo akan lokaci, to suna da mitin ƙarfe 9 na rana na safe kai, sai aka zo wajen mitin ɗin shiru shiru ba a ga Saminu ba a Abuja. Sai aka sami to ai shi ko bai saba makara wajen mitin ba, a je dai a gani. Sai aka je yaran gidansa, ya mai gida ba ga su dai ba su ga ya sauko daga bene ba. Aka je aka dinga bugawa shiru, sai aka zo aka balla ƙofa din, aka gan shi ranga-ranga da harshe ya daddalo, idanu sun fito. Aka ɗauke shi haka nan har zuwa Jamus, har sai da aka dawo da mushen. Kaga wannan sakamakon faɗa da bayan Allah ke. To bayan wannan waƙi'a sai muka ga cewa dama dai amma ci lokacin ayi a drama da nufin kisa yayi ba, amma sun suna ganin yayi din, amma ba su fito muraran sun ce dama da niyyar kisa suka yi ba. Don haka ne ma Saminu ya ce ai dirowa yayi daga kan mota don kar su ce su suka harbe shi. Wato kenan muna iya cewa ita hukuma ko a wannan lokacin ba ta tunanin ta buɗe wuta ta harbi mutum da nufin cewa za ta murƙushe harka, sai dai ta wata dabara tana iya son ta hana, kamar wannan yunkuri da aka yi na hana taro ɗin, wanda sanadiyan wannan aka gama mutane, amma ba tabbacin an buɗe wuta da harsashi an harbe mutum. Ko shi ma na lokacin Malam Abubakar Modo ma ba tabbacin cewa ba ma tabbas ma ba harbin sa aka yi da bindiga. To lokaci bai zo a tunanin hukumar nan za ta buɗe wuta ba da nufin ta harbi ta kisa, da nufin ta murƙushe harka ba, sai a lokacin wani gaulan shugaban dolaye, Janar Tazarce Barzahu. Duk wanda yake na ji wasu suna yin tazarce, duk wanda yake tazarce sai mun ƙara mashi a gaba mu ce Barzahu. Ai mun ga wancan da inda ya zarce, duk mai fatan ya zarce Allah ya sa ya zarce din. Barzahu. To Janar Tazarce Barzahu shi a nasa dolanci yana ganin da iya da ƙarfin tsiya, kamar yadda da ƙarfin tsiya ya kwaci mulki, da ƙarfin tsiya ya cire wannan, da ƙarfin tsiya ya jawo wannan, sai ga cewa to shi ma duk da ƙarfin tsiya ya duk abin da ya ga dama ai. Da ƙarfin tsiya ya kama 'Yar Aduwa ya kulle, janar ne. Da ƙarfin tsiya ya kama Obasanjo, janar ne. Da ƙarfin tsiya ya kama Abiola, ya ce kai man ashaddu minni quwwa. Eh mana yanzu ya ga cewa shi yanzu janarori ma ya danne, miliyononi ma ya danne, to me kuma za a ce wani abu wai shi wai menene ma da yake ba zai iya faɗan sunan ba. Yace kai wannan aiki ma ya sauƙi. Shi wannan mafarkin cewa ya san illa iyaka dai kawai bai wuce abin da ake yi demonstration ne ba. To yadda za a yi kar a je a yi kisa din, a kama wasu manya-manyan su tukuna a wannan, sai za an san abin da zai biyo baya dama za a yi zanga-zanga. To da an yi wannan zanga-zanga a buɗe wuta a tarwatsa shi a kashe kowa illa iya. Kuma kaga wannan zai in aka gama aka ga komai ya lafa, sai a ce to waɗanda aka tsara ma ko su kuma a zo da su, sai a harbe shi kenan an huta. Wannan mafarkin da wannan dolon yake, kuma muna da tabbacin wannan haka ne, don akwai bin ya shiryo mutane daban-daban wanda yake ganin za su taimaka masa wannan aikin. Alal misali a nan Kaduna akwai wani kwamishinan 'yan sanda ko Mike Oshina, wani Bayarbe wanda yake shi dan boko ne, wato ya yi boko mai zurfi irin wanda suka yi jami'a ɗin nan ne, sannan suka shiga aikin 'yan sanda. To sai ga cewa shi wannan gaskiya ba zai mishi aikin yadda ya kamata. Ya kamata ya samo irin wanda suka yi ɗan doka ɗin nan ne, irin daƙiƙan nan na da wanda ba su ci jarabawa ba haka lokacin da suke firamare, sannan sai aka ce to su shiga aikin ɗan doka tunda ba su ci jarabawa ba bayan da suka gama firamare aji na 7, ba su ci zuwa sakandare ba, sai suka shiga aikin 'yan sanda.
Ya daga nan aka tun bai da igiya, tun yana kurtu ya zama bai, ya zama maras igiya, ya sami igiya ɗaya, aka ce mashi nan ƙofar, ya sami igiya biyu, yana nan yana nan ya zama saje, ya zama kaza kaza, har ya ɗaga ya je wai kwamishinan 'yan sanda. Banda a Najeriya ba inda ake wannan, amma dai Najeriya ce dama shi ma haka nan da kiki irin Abacha iya zama shugaban kasa. Wanda aka bari kiki wanda bai ci jarabawa ba a makaranta, bari kuɗin Abacha nuna san bai ci komai ba a makarantar sakandaren da yi. Shine na aka ce to tunda kai da kiki ne kuma baka ci ga nan wurin ko mutum bai da kai, tunda ga ka jirgin in ka shiga shi ke tunda zai iya farati soja dama shi ba ana neman hazaka ba ne, ana neman da ya a ce maka ai aka tsaya kyan buga ka buga, tsuguna ka tsuguna, ha kai daidai. To shikenan sai ya samo ire-iren waɗannan, ya samo wani wai shi me sunan shi, Shu'aibu Yakubu ne ko Yakubu Shu'aibu ne, ɗayan biyu, ina ji Yakubu Shu'aibu ne ko shi ne kwamishinan yan ya kawo shi kwamishinan yan sanda, wani shi ma wani gaula. To shi a wayan wannan gaulan ɗan kabilan Igala ne, irin wanda muta Hausa suke ce masa gara ɗin nan. Sai da ya zo Kaduna sai ya kira duk ƴan Igala, ya yi mitin da su a asirce, ya ce duk wanda ya san yana Shi'a ya bar garin nan, don an ba mu umarnin duk mu kashe su. Sanan muka ji lallai wannan tabbata abin da yake kenan, shi umarnin da aka ba su ne duk wanda yake shi sunansa dan Shi'a ne, wanda suka ayyana shi a matsayin dan Shi'a suka kashe shi. Saboda haka tun kafin a yi kisa din ya kira su ƴan uwansa, ya ce wanda ya san yana Shi'a yana roƙon shi ya bar garin nan, don umarnin da suka samu shine duk za su kashe, kowanne kawai za a kashe. To sannan kuma sai ya ɗauko har wala ya ɗauko wani shi kuma wani dai wani da ƙiƙi ɗin dolo ya kawo ya bashi gwamna, wani yaro ɗan tsamurarre mugu. Ya kawo shi wai shine gwamna, wanda yake shi ma a tarihin sa in ka duba a makaranta bai ci jarabawa ba, sannan ya shiga soja yana shan wiwi, yana shan giya, yana haɗiɗiyan ƙwayoyi. Sannan aka har ya zama mejo, dama mejo ana zama ana rezin daga ranka ne, ba sai ka yi abin inda aka fara aka ka shiga soja a matsayin laftanin, to wai ba sai ka abin kirki ba ne za a kai ka captain, ba kuma sai ka abin kirki ba za a kai ka mejo. To daga mejo ne sai ka ci jaraba za ka zama laftanin kana. To shi ya zama ya kai mejo din, saboda haka ba lalai wai jarabawa ya ci ba. To sai kawo shi, don lokacin ya tura shi ya yi kotu sun harbe su Saro Wiwa a Fatakwal, sai aka turo shi aka ce to tun da kai mugu ne ka iya kisa, to ire-iren ku muke so ku zo Kaduna. Aka kawo shi ya zama gwamna. Ga gwamna mai kisan kai, ga kuma Yakubu Shu'aibu shi ma mai kisan kai. Shi ma asalin a gano Shu'aibu, Yakubu Shu'aibu mugu ne, an aje shi a Kontine a Lagos, inda ake tara wanda ake zargi da ake tuhumar su da fashi da makami. To suna da yawa a wurin, da ya zo sai yana ta bindige su. Sai suka ce a'a kai ai ba haka ake ba, ba an saka a nan ne domin ka kashe su ba, shi juji ba kwashe shi ake ba, akan ci amfanin da ke ciki ne a tashi. Wani abin da suka gama kuma shi auke don dama a nan wannan wuri tabbaci hakikan wani zai iya musanta ya musanta cewa akan a daga nan inda wanda ake tuhuma da fashi da makami suke, daga nan sukan shiga gari su fashi su dawo kuma a kulle su. Don ɗan sanda zai zo ya ce yana son mota iri kaza, ya ba da bindiga a je a fashi a kawo masa. To shi da Yakubu Shu'aibu ya zo sai yana ta bindige su, sai suka ce kai an saka ka ci ka amfani, kai ba kai kuma kana ta cewa zaka kwashe juji, ai ba kwashe juji ba ma tun da kisan kai kake so ba za ka kai ka Kaduna, dama akwai wani shirin wayan za ka shi, sai aka kawo shi. To kun ga makisa biyu, makashin yan fashi da makashin su Saro Wiwa, wannan gwamna wannan kwamishinan yan sanda. Da zuwan ko shi wannan mutumin wanda tuntuni mun sa masa suna KKK ya fara ayyukansa ke bayan ke. Farko ya kamu, sannan sai ya kisa, ya kora kai daga aiki, sannan sai zo ya kisa, kamu kora kisa, ya kori ma'aikata gaba ɗaya ma, ya zama ma bai da kowa, shi kaɗai ne ma'aikacin gwamnati, ba kwamishinoni, ba likitoci, ba kowa, ba ciyamomin local government, komai da komai shi ne. Kamo kora kisa KKK. Sai su suka aiwatar da abin da suka yi kiran aiwatarwa, shine wanda ya zama ba wani dalili. Wata safiya kawai sai ga sun bayyana, sun zo da takarda cewa an ce su duba wai gidana akwai makamai.
To shikenan aka zagaya dai ba a ga makamai ba. To kuma wato ai shikenan sai mu je da kai kai bayanin ba a ga makamai a gidanka ba. To ku ce kun zo ku kama ni. A'a ba kamo ba ne, ai tunda an zo ba a samu makamin ba, ai gara mu je can ofishin yan sanda sai kai bayani. Sai a ba yaro. Da dan sanda zan yi mukami na dole zai fi naka. Yawa sai dai in baka umarni. Ai na sani. Idan kawai ka simple ka ce man kawai shikenan zo mu je. Kuma ba dan sanda a Najeriya ma baya kamo da waran. Yana iya zuwa ma kawai kama ka ko cikin tsakan dare baya nuna wannan ma dai ko sun yare ne dai sun dai nuna takarda. Allah Allah kuma mun ce musu to akwai mu da ɓangaren waje da ɓangaren ciki na gida din. Bangaren waje suna iya duba, amma ɓangaren ciki to za mu so wani wuri sai mata kawai za su sai su ce to shikenan ba zo da mata ba, amma sai suka aika babban ofishin su na nan Zaria aka zo da wasu 'yan sanda mata. Suka kuma yarda su 'yan sanda matan suka shiga wannan area mata din. To zan suka gama binciken su shikenan suka ce wai sai kun mu je, ya ce to mu je din ne. Muna tafiya bayan da muka tafi muka ga suna sauke akwatunan harsasai. A idan mu mun kida kamar akwatin harsashi wajen takwas. Shaƙi da harsasai. Mu san wato kinan dama ba ana nufin ana kamo din kawai sai a buɗe wuta ne. Amma sun yi watsa ita gas kan sosai, kuma yawan da suka zo da shi lalle in an kawo mazariya hari ne da yaƙi wannan adadin ya isa yaƙi, amma wasu zo kamo mai yiwa cikin ikon Allah dai kawai abin da suka yi nan ya aiwatarwa ne bai yiwu ba. Wannan ya dace da ran Alhamis 12 ga watan abin September, wanda yake a kidayen ma ya zo ƙarshen watan Jimada al'ula ne. To kashe gari ranar Juma'a 13 ga wata, dama da shirinsu, dama kun san cewa dama kadan ana yin kamu dama za a fito. Fitowar dama sai suka masa shi, suka zo suka kakkafa dakarunsu a ƙofar doka. In an fito daga sabon gari za a shigo cikin gari nan kawai su buɗe wuta su kashe kowa da kowa su tarwatsa da tarwatsa. To sun buɗe wuta ɗin ta Allah ba tasu ba. Sun suna harbi mutane na wucewa, suna harbi mutane na wucewa, suna harbi mutane na wucewa. Nan take akwai mutum kamar 13 da Allah ya karɓi ransu, wanda aka ƙara wannan taro a nan filin Bamban Dodo aka zo, wasu ma ba su san wani abu ya faru ba, sai da suka ga an ɗaɗɗora gawakin mutane akan motoci ana addu'a. Suka ce menene? Aka ce ai an yi harbi ne a ƙofar doka. Wato su abin da suka ɗauka kila mutanen kaɗan ne, su wasu lokacin da suke harbin goshin muzaharan a ƙofar doka, to jelan muzaharan yana masallacin sabon gari kusan mil 4 daga nan. Saboda haka wasu wanda suka zo su wani ma bai san wani abu ya faru ba san ba, sai da ya zo na ana addu'a wani suka hango gawa suka ce menene, aka ce ai ƙofar doka an yi harbi. Alhali su ko sun yi harbin, sun yi harbin, sun yi harbin har sai da harsashen su suka kare. Amma akwai wani ɗan sandan da ya ba da labari yake cewa yayin da su ƴan uwa suka fara cewa Imam Mahdi, Imam Mahdi, sun ji ƙasa nan. Wannan ɗan sanda ya faɗa kan kuma sun ja mota a guje sun nufi hanyar Jos, motar ta hankaɗe ta faɗi a rami. Wanda ya nuna lallai shi direban yana ganin ƙasa tana motsa haka. Daga nan shi kenan. To sun ɗauka shi kenan an yi an gama. Daga baya wasu sun sami cika jimla dai abin da suka rasu 14 ne. Wasu kuma sun samu raununuka. Wanda na sha maki kwanakin baya sai na ga ana bikin yau shahada a Lebanon. Abin a talabishin yawan 14 ga watan September ɗin nan. Sai na ga suna bikin yau shahada kamar shi irin wanda muke yi ɗin nan. To sai na fahimci kuma su ma a cikin bayanin da Sayyid Nasrallah yayi ya faɗi cewa su ma ran 13 ga watan September aka buɗe musu wuta akan suna muzahara, aka kashe ‘yan uwa maza 8, ‘yan uwa mata 2, aka jima mutum 40 rauni. Amma shekarun ba ɗaya ba ne, ba wannan ranar 13 ga watan saboda ɗin ya daidai, amma shekaran ta bambanta. Amma dai da daban alajibi da ya zama ranar ta zama iri ɗaya. Don haka ne ma su suna bikin wannan tuna shuhada ɗin a wannan rana ɗin. Bayan wannan kuma sai waɗansu mazaharorin da suka biyo ba don sun ɗauka shi kenan. Bayan wannan juma'a ran Laraba ma sai aka sake wani a Kaduna. Duk da yake dama umarnin shine kawai su kashe kowa, shi ma suka buɗe wuta ɗin ya zama shi kuma sun kashe kimanin mutum 18. Kuma aka ci gaba da yi.
Sai ya zama ma shi kenan ma yanzu kowane ɗan sanda, hatta DPO, yana iya cewa wannan ɗan shi'a ne, je ka kashe shi. Don an sami ma wannan wani gaban ya je ofishin 'yan sanda akan wani abu, sai aka zo da wani da duban shi haka, sai wani sai ce wannan DPO ya ce wannan dan shi'a ne, a ji a kashe shi. Sai wani ya ce wallahi yana ya shiga cewa ah, wannan ai dan goma ne kaza ka da shi ya ƙwace shi cewa ba ma dan shi an ba ne. Da yake yan uwa dama suna neman su ga ko da yara su gane yan uwa din, yan uwan sun saje da mutanen gari, wasu ma suna sa jin, don haka ma suka je suka shiga kama yan gayu. Suka kama irin su alga fatiha ɗin nan masu gadi, suka je suna da bakin rawani. Aka wanda aka kama shi da bakin rawani, suka ce lalle kai ne shugaban, suka ce shi yana gadi ne. Kuma tsakanin masu gadi ko sun sa kasa gane menene su ba. Shine har shi KKK ya fito yana magana a talabishin, wai su waɗannan yan shi'a in sun ci su sa uniform mana a fito a yaki. Wai ba ya kasa gane su, yana so ya kai su, amma sai wayan sun ya kai harbo na ce ai dan gayu ka harba. In ya harbi wata mai hijabi a ce yar izala ka harba. In ya harbi mai rauni a ce mai gadi ka harba, ya rasa yadda zai. Sai zai ce wai su yan shi'a su sa uniform daban a fito a fafata bala. Amma ni lokacin da aka kama na kai ni kurkukun Fatakwal, na haɗu da wani kanan wanda yake yana cikin waɗanda aka ɗaure tare da Janar Yar'Adua. Ya ce min ni da na ce masa taron da ra'ayi akalla na ce ba na auren, amma na sa akalla za a kai mutum 50,000. Don ko ba komai a istimin su sun ce lokacin da muka aka je Katsina ɗin nan sun ce mutum 50,000 ne. Sai ce musu to kaga akalla ko da istimin su ne za su ce taron ya kai mutum 50,000. Sai ya ce to aiko idan taron mutane a cikin gari ya kai 50,000 a ka'idar to dibijin guda ne zai fuskance su, dibijin na ali. Kuma Najeriya tana da dibijin huɗu ne kawai. Domin ya ce min a ka'idar su idan za a tura masu bindiga su faɗa da marasa bindiga, to ka'ida ne su zama rabin adadin marasa bindiga. Wato in marasa bindigan su 1000 ne, to a tura masu bindiga su 500. Yace kuma faɗa a cikin gari ya fi ma soja wahala. Shi soja faɗan da ya iya shine a daji, a fagen fama, ga makiya can gashi nan, ya kafa rami ya riƙa harbi, in ya ji zai iya fitowa ya fito ya je can, in ya tunkuɗa wa'yancan ya tsaya ya sake kafa rami, ya ƙidaya abin da ya rasa na makamai da sojoji, sannan ya ce a kawo masa ƙarin ƙarfi, sannan ya shirya kai a taka na gaba. Abin da soja ya iya kenan, conventional warfare. Amma yaƙin cikin gari to soja bai iya shi, saboda ainihin za a harbe shi ta inda baya gani. In wani ya maki a windo sai ya cillo masa kibiya, shi yana tsaye yana wani mazurai kawai sai ya ga kibiyan ta shiga ta fito ta ƙirji. Na san wani lokacin da muna tun muna ɗalibai aka taɓa kama mu, to muna tsare a ofishin 'yan sanda, sai aka zo da wani ana dukansa, ɗan sanda ɗin wai yayi bacci a tsaye. An ce ya gadin mu ne, shi sai tsaya maka sai ya kasa da ya haka ɗan yin gidi haka. To shine nan aka samo shi ana duka ana kai baka san waɗannan suna da kibiya ba, idan aka killa maka kibiya ta shiga to tana da makalatu, in za ta fito sai ta kwaso nama sai wani sojoji zuwa da shi. Amma abin ya ba mamaki. Da kaga wani tsoron fankan fayo da bindigan da komai kana jin tsoron makalatun kibiya. Shi da idan aka ce aka ci ko naman nan wasu yadda su tsigan jin sai tashi. Da yake cewa to faɗa da mutanen gari ya fi soja wahala fiye da ya faɗa da sojoji yan uwansa. To shine ke abin ya muka shi. Ya ce wai yan uwa wai su sa uniform a fita bayan gari. Yace ka ji banza. Muna iya sa uniform ka zama gwamna banza wa finka da kai. To shikenan dai suka ta kisa, suka ta kisa, amma abin ya ɗaure musu kai. Domin kuwa sun gani zahira, mu ma mun gani. Ba mu tsammaci za a buɗe mana wuta ba, amma sai dai mu gode wa Allah ta'ala da ya sa buɗe wutar bai ƙara mana komi ba sai ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya. Amma sauran makiya da masu hasada sai su shaida mun fi ƙarfin bindiga. Eh mana, ka ce ba ka ce tafi ƙarfin mu mana in ka isa ko mu rashin kunyanka. Ai wani mara kunya ya ce bindiga tafi ƙarfin mu.
Wani zai ce mashi ƙarya kake, mun ga ana harbin su suna wucewa kuma ko geza ba su ba. To wannan ko dama ainihin mulkin soja dama mulkin 'yan fashi ne. Shi ɗan fashi yana gwada makami ne, in ya ga ba zai yi maka da makamin ba sai ya sharara a guje. Saboda haka idan gwamnati ta ɗauko makami tana ba mutane tsoro da shi sai ta mallake su, amma ran da ta harba ta gama yawo. In mutane suka daina jin tsoron wannan bindigar shikenan. Kun san wani mai kamata yana taɓa ko ta tatsuniya ko tatsuniyan wani zakara da ya bautar da kyanwoyi. Wai wani tatsuniya ce, bari in ce bari ma yi muku yanzu, gata nan gata nan. Wata rana ne dai a gari, a wani gari duk ba kowa sai kyanwa, duk kyanwoyi ne a garin. To sai wani zakara ya zo da ɗan irin zankon nan nasa ja, sai ya zama sarkinsu, yana ba su tsoro cewa wannan zankon wuta ne, in su yi mashi aiki ba zai kona su. Sai suna ta aiki, ya dinga sa su, wasu su yi noma, wasu su yi gini, wasu shi ko aka gina mashi hamshakin fada, ya ta mulki kawai. Ana kullum ita ce ai kaza man sai mu zuba, sai kawai kyanwoyi kawai har da mazurai sai su zuba a guje su ta sai suna jin tsoron wuta. Shi wannan sarkin wuta ke kansa, ƙarkon ta ba kenan, kana yin wani abu kawai zai kona ka. To shikenan sai wata rana sarki yana kwanci a fada a gado yana ta shararan bacci, sai su kyanwoyi suka dan tattara wuta za su dan gasa wani abu abin tabawa, sai suka ga ai ba wuta. Ya kai sai wani ce to ai kai ya duba dai gani, sai dan shiga sadadar fadan sarki, sai je shi yana min shari, sai ya je ya dan sa dan wani dan tsinke waje tsokano wutar, ya zo a dan samu, sai dan ya dan yi haka hankali kada sarki je dan ya dan dodara ya ga bai kama ba. Shiru shiru, shi ko sarki yana sai can sai dan sa hannu sai ya dan taba, sai ya ji da taushi kuma ga sanyi, sai ga ashe duk babaro da ne ba. Sai ya fito kawai ce make wai ku saurara jama'a, ashe ana bautar da mu a banza, wallahi ba wuta ke kan shi ba, ashe ma kawai abin nama ne kawai ke kwanci a gaban shi kenan. Sai ya ji hayaniya suna yi duk sun zubar da abin nan, ma'aikatai masu gatari sun yar, masu adda sun yar, masu mai sun yar. Sai ya fito daga benin fada ya ce kai me hayanin me ake, a ci gaba da aiki mana. Suka ce an gyara aikin. Yace sai ban kona ku da wuta, suka ce kona mu din. Abba kaga fuffuke inda yake yan sun da ba. To shine wannan, kai soja dama da bindiga kake tinkaho, in zaka ba da tsoro da bindiga sai kai mulkin ka, amma in kace zaka harbi bayan Allah kai kaɗan. In sai su nuna bindigan taka ba a bakin komai take ba, nan da kace sai ka ce in harbe ka, nace harba ka dan bara, wani yazo ka dan bara, sai wani yazo dan bara, daga nan sai mene? Sai ka je ka nemi mafita ka zo a guje. Ko su akan sun san wannan, shi soja ƙarfin su shine ba da umarni a ba ƙarfin sa ya harbi ba, matukan harbi ne to za a fi ƙarfin sa. To ballantana al'umma, ba wani sojan da ke da iko ya faɗa da al'umma, wannan ba zai ba ne. Ko kuma in ce ba wata gwamnati a duniya da za ta iya faɗa da al'umma. Faɗa da al'umma wani abu ne ba zai ba. To mu kuma muna wakiltar al'umma din ne. Na'am, tana iya kace ka ga mu kai mu tsiraru ne, ba kowa ke tare da mu ba. Amma bisa gaskiya mafi yawan mutanen da ba su tare da mu a gangan jiki suna tare da mu a zuciya, duk suna ganin abin da muke daidai ne, sai dai ba su iya ba ne. Kaga kenan in kai faɗa da mu za ka yi faɗa da al'umma ne, da tunanin al'umma ɗin. To shi kenan ne ala halin dai wannan waƙen Abacha alhamdulillah ya koyar da mu darussa da daman gaske. Mu a wurin mu ya zama ci gaba, kuma ya zama darasi ga waɗansu wanda yake sun yi ruwan wutan, sun yi kisan, sun yi wani iri, sun yi walakancin, sun kama iyali, sun kama su da suka ga duk wannan bai musu ba, sai suka shiga kama mata da yara. A kama, suka shiga kama mata da yara. A kama matar mutum a ji a dinga azabta wata wai sai ya fito. Akwai wani dan uwa da suka je suna neman sa ba su gan shi ba, suka kama matarsa suka je suna ta azabtawa da kanwarsa cewa sai ya zo, sai ya zo, da ya zo suka kwantar da shi suka tsora masa harsashi shida a kafa. To wannan irin abubuwa daban-daban daban wanda zaka lokaci ba zai ba mu dama mu kira wasu don tunawa ba, zama suna da yawan gaske sun auku. Har dai Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan al'amari inda shi wannan janar tazarce wanda akwai ƙofofi 12 kafin a kai gidansa. Ƙofofin gidan kawai ni ban san ko ƙofofi nawa ne kafin a shiga ɗakin kwanansa ba.
Amma dai an ce akan hanya kafin ka shiga gidan sai ka wuce ƙofa ɗaya bayan ɗaya 12, kowanne a kulle ga masu gadi. Kuma in ya fito akwai dakarun da suke zagaye shi da waɗansu irin motoci, in ya zauna sai su juya bayan motocin ta yadda ba inda za ka bullo. Kuma akwai dakarun da aka yi masa tarbiyyan cewa ko da wani abu ya faru ne za su goya shi kamar jariri su ɓace da shi. Gashi nan gashi nan duk yana cin kawon shi, ba wani abin da zai same shi. Sai gashi ba a buɗe ƙofa ko ɗaya ba. Daga sama Azra'ila ya kawo ziyara da daka da tawagarsa, bai kuma keta silin ba, bai ƙara kwano ba, bai keta silin ba, ya zare ma ɗan banza rai. A yanzu nukan ga wani ji wasu mutane suna yabon Abacha, sai mu ce to duk mai son Abacha Allah ya haɗa shi da Abacha ya kai su makoma ɗaya gobe kiyama. Wanda ya cika da janaban zina, to shi kan ya zama aya a cikin masu akwai roƙon Allah kiyayewa daga zama wa'azi. Lalle Abacha wa'azi ne ga duk wani azzalumi, duk wani azzalumi da yake son nan gaba zai iya faɗa da harkar musulunci, to Abacha darasi ne gare shi. Kace da ake tun azzaluman tun da ake suna tunani tun bayan ƙarshen Fir'auna, da duk wani wanda ya zo yana cewa abi Allah abi manzo, da sai ka ce a kai ba zan iya faɗa da kai ba, yau azinka ka sha kuruminka, in ce ko dai ba za ka ƙwace fadan ba ko. Na wani kisa da aka bayar na lokacin da musulmi suka ci Farisa, an ce sarkin Farisa ya gudu ya je ƙasar China. To shine sai yana ce ma sarkin can, to wayannan mutane a tattaro ƙarfi mu haɗu a je a tunkuɗe su, in ba haka ba kamar da suka kore ne daga mulki na za su kore ka kai ma daga mulkin ka. Sai sarkin China ya ce to wayannan mutane wayansu ne ba mu labarin su. Sai ya ce ai su wayannan mutane ne ba su tsoron mutuwa, bil hasil ma ita su suna murnar su mutu ne, suna son mutuwa. Sai sarkin China ya ce to ai kai wauta kai, ni idan wayannan mutane suka zo zan ce musu gagado ne, ai ni da mutuwa nake ba mutane na tsoro su bi ni, idan aka samu mutum baya jin tsoro ai ba dama in mallake shi. Yace ni suka zo ne sai in ce musu gagaron sarauta in san na yi, kai wauta kai da ma da kai yake su. To da tun farko tun bayan darasin Fir'auna da wani bai sake ba, amma sai Fir'aunoni su ta maimaitawa su ta maimaitawa su ta. To a nan Najeriya bayan Fir'auna Abacha, to ban sani ba ko wani Fir'auna zai gwada irin nasa, amma dai ga fage ga mai doki. Idan kai na Abacha makomarka Abacha, mu kuwa kaga ai bai iya komai da mu ba. Na'am, kana iya cewa ya kashe wasu, amma ku lura cikin ikon Allah duk gaba ɗayan kisan yanzu nawa aka ba da lissafi yanzu shahidai wanda muke da su rubutattu a rubuce muna da mutum 106 wanda muka san an kashe su ne a wannan harka saboda Allah. Yanzu da rigiman fi sabili banza da wofi ne sai ka ji 3,000 sun wuce. A rigiman Kaduna da Katafa suka ce ba su no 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 to shari'a, sai da aka sama da 3,000. A rigiman Jos ba a san adadi ba, ga sanar rigingimin kawai halin da sai ka kawai duk ko rigiman APC PDP ma sai ka ji kawai zubar gada. Amma kun ga duk cikin shekara 30 don da lokacin da aka kashe Muhammadu Bello a Bauchi a 1981 ne, 1981 zuwa yau shekara nawa kenan? 21. To cikin duk waɗannan shekaru daga shi zuwa na baya-bayan nan mutum 106. Kun ga lalle wannan ya tabbatar da cewa lalle a kashe mutum a tafarkin Allah zaɓin Allah ne, ba bisa haɗari ba ne. Sai Allah ya zaɓe ka ya baka wannan darajin yake baka. Zan zo ga wannan a ƙarshen magana, amma yanzu bari in tunatar da mu wani mataki na ƙarshe. Bayan mun ɗauka bayan Abacha wani ba zai maimaita Abacha ba, za mu taɓa mafarkin kuma yanzu, musamman ma yanda ake cewa wai mulkin farar hula ne, kuma wai demokradiyya ake yi, kuma har mutum zai zo ya ce ku zaɓe ni, a kaɗa masa ƙuri'a, yana son jama'a su zaɓe shi. Ba za mu taɓa mafarkin cewa zai tunanin yana da bindiga zai harbe ba. Kuma Ya shi yana son a zaɓe shi ne a kala mashi ƙuri'o'i. Saboda ba za mu taɓa farkin cewa zai tunanin cewa zai ɗauko bindiga ya harbi ba. To amma a ranar Kudus na bara a Kano mun sha mamaki. Wannan ranar Kudus ɗin an yi wanda aka saba shekara da shekaru ana yi, har an kammala a cikin garin Kano, a tsakiyar gari, a 'yan mota, dandazon mutane, har an yi addu'a an watse, mutane sun fara zuwa gida, sai ga 'yan sanda sun zo suka buɗe wuta akan mutane, sawa'un sun yi mazaharan ko ba su yi ba, a dandazon jama'a. To wannan kamar ya ɗaure mana kai. Har lokacin da aka yi wani hira da ani da aka yi aka sa a wani rediyo, nace ni dai kan wani abu zai ɗaure min kai, saboda na san cewa harba bindiga kamar irin wannan ba zai yiwu ya zama kwamishinan 'yan sanda zai iya bada wannan umarnin ba, ya ce a je a cikin gari a buɗe wuta a kashe mutane. Musulunci mai in abin ya shafi addini zai tunani, zai fi ƙarfinsa. Kuma ina tunanin cewa har wala abin ya fi ƙarfin gwamna, kuma ina ganin lalle ko duk da abin ma ba 'yan sanda kawai bane, har da sojoji. Wala Allah ko kwamandan division ba zai shafi abin, kila umarnin nan daga Abuja ya zo, amma dai ba mu san kowa ne ba. Amma daga baya mun ji wannan ɗan iskan ne wanda ko ya bugu da giya ne yake ganin wai yana da ƙarfin da zai iya cewa a buɗe wuta da sunan cewa wai shine gwamna mai suna kamar ƙazamin ƙwaro. Kai ma ƙazamin ƙwaron kawai, keke ke fa ƙazami, ke fa ƙwaro. Shi wancan keke ke, wannan keke. Shi ne ba da umarni da lalle sun yi mitin, yace lalle a buɗe wuta kawai, kuma a haka na aka rabu, haka kuma zo aka buɗe wuta. To ga katsa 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 keke kai, in baka gane ba Kwankwaso nake nufi. Za a yi wani ranar Kudus, kuma za a yi a Kano, don ubanka. Ka zo ka sake harbi, don ubanka ka sake harbi. Tsakanin mu shege kafasa. Da can ma muna yi kafin kai, tun kana mitsitsin tsiya a makaranta. Wannan harka lokacin da aka fara ta ba bakin komai kake ba a dan makaranta har ya zuwa yanzu. To ballantana kai da zaka yi shashancin ka, ka sha giyoyin ka, ka saci kuɗin ka, ka san inda Kano ba ya wuce haka nan. Akwai wata hukuma ne a ƙasar nan banda kai kulub ɗin barayi, kowa ya zo ya sha ya sata ya wuce. Wa ya taɓa tsina na makasan wani abu? Amma in ka ce kai ka shirya faɗa da Allah za ka yi, to ubanka a baca. Kaga yayi kaɗan, kaga shi janar ne yana kuma da bindiga, ballanta na kai. Ran da ka tashi a gwamnan Kano, zika za ganka kana wucewa. Wata sai mun ganka akan layi kana neman ka sha mai. A lokacin zamu ga cewa wacce bindiga ce za ta kare ka. Dan na can kun san wannan KKK yanzu wai an wani ƙungiya ko da taron arewa ne, wai shi ne zagadare. Na ce a daidai ƙungiyar tsofaffin yan iska ne. Wai shi ne gaskiya idan ana son waɗannan ƙungiya ta zama ƙungiyar da ta a cire ɗan iska a ciki. Bai kamata a za ɗauko tsohon ɗan iska a ce wai shine sakataren dattawa ba. In ba ka bar dattako zai rasa ma'ana. Me shi ne dattijo din ya taɓa gwamna, gwamnan kisan kai? Shikenan sai a waye gari ya zama dattijo? Ta ina dattako ai ɗabi'a ne. Ko yaro ana iya kiran shi dattijo in yana da ɗabi'an dattako. Wanne ka gani a wajen KKK? Batsatsalan da ya zo ya yi a lokacin yana gwamna, kame kame, kashe kashe, kore kore, ko mene? Akwai wani lokacin nake faɗin cewa ina faɗin mai ma an ka wani sai ga mutum wai yana tankawa shi gwamna ne, wata sai kuma wata sai ku dan haɗu ma ko a wajen ta'aziyya ko raɗin suna ko ɗaurin aure, sai ka ga tsohon gwamna. Sai kuma a ce a nan wurin kuma ba su gwamna ne kuma ake yi ba, sai a ce malam malam bismillah ayi mana addu'a. Sai.
Sai kaga tsohon gwamna yana haka, wai zai shafa addu'an dan Shi'a. Wannan ya auku yana kuma aukuwa. Mun amma su ba da ƙoƙari, duk wanda yake jin yana yi a ba shi darasi ne gare shi. Duk wanda yake jin zai iya, bismillah. Mu kam a wurin mu sai mu ce alhamdulillah. Na farko ita shahadar nan ɗaukaka ce biyu a wurin mu. Na farko ga shahidai, domin a bisa gaskiya su waɗannan su ne rayu, kamar yadda nassin Alkur'ani ya nuna. Yace kar ku ce mu waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu, rayayu ne sai dai ba ku sani ba. Ya kuma ce kada ma ku zaci waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a rayayyu ne, ana azurta su a wajen ubangijinsu, suna farin ciki da abin da Allah ya ba su, kuma suna albishir da waɗanda ba su zo ba tukuna, irin su mu kenan, cewa ba tsoro ba razani gare su. To bari in ga muku waye matacce. Matacce ba shine wannan da aka kashe a tafarkin Allah ba, shi rayayye ne da nassin Alqur'ani. An ce karkace masa, kar ma ka zace shi matacce, yana da ransa. Ma'anan yana da ransa, hakikanin rai yake da shi yanzu da gangan jiki, kuma yana cikin aljanna ne yana shan shagalin. To matacce shine wanda ke doron ƙasar nan yake ɗaukan wulaƙanci, wanda yake ganin ana zagin annabi shiru, ana zagin ɗan Fodiyo yana shiru. Matacce shine wannan da yake kira da cewa a jefa ma kafiri kirista ƙuri'a. Wannan matacce ne. Matacce shine ke zaune yanzu a wulaƙanci a ƙasƙanci, amma wai shi yana musulmi. Ina amfanin wannan rayuwa da wulaƙanci? Kana ɗau ƙasƙanci da wulaƙanci, an musulmi yanzu ya lalace, lalace wanda zai ce wai a kaɗa ma kafiri ƙuri'a, wai kafiri ne shugabansa. Tir tir. Alhali da nassin hadisin annabi bai halatta ba ga musulmi in sun kai su 12,000 kafiri ya mallaki al'amarinsu. In musulmi suka kai su 12,000 haramun ne kafiri ya mallaki al'amarinsu. Saboda Allah ƙasar nan musulmi 12,000 ne? To ko da 12,000 ne haramun. To ballantana ba ma miliyan 12 ba ne, miliyoyi ne bila adad, aƙalla miliyan 70. Amma duk sun zauna su kuke su kuma kowa ne ya mai shirya muka iya sun fi ƙarfin mu. Yanzu kaga sun mamaye komi ma. Yanzu kwanan nan aka yi rigima a tsakanin ɗalibai a waɗansu makarantu a Zaria. Abin da ya nuna aka zo cewa a jami'ar Ahmadu Bello babban campus kashi 61 bisa ɗari na ɗaliban ba musulmi ne ba, kashi 39 ne bisa ɗari musulmi. Kuma shugaban jami'an musulmi ne, duk galiban mataimakansa duk musulmi ne, su ne kuma suke ɗauko arnan. A wani lokaci shekarun baya an kashe wani makwabci na a nan gyalle su, yan fashi suka shiga gidan suka harbe shi. Lokacin da muka je wajen jana'a sai wani jirgin suna tattauna suna cewa gaskiya shi yasa wannan Kaduna State Polytechnic, yanzu sunanta Nuhu Bamalli Polytechnic, shi yasa ba su ɗaukan yan kudu don galiba su suke fashi. Wani irin lalacewa da ta zo ma al'ummar musulmi, idan wani abu ya taso ga to in wallahi in ban ɗauki annan ba wallahi sai a ce na nuna bambancin addini ne, sai ga shikenan sai ɗauko su. In kuma ka zo da wata buƙata ta addini, kai wallahi in ne maka za a ce ina nuna son kai ga al'ummar musulmi ne, wallahi ba zan iya ba. Shikenan yan a shiga a gyara kenan. Sai kaga sun ɗauki sifa wanda yake akasin yadda Allah ta'ala ya sifata mu'minai. Ashidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum. Su sai suka zama ashidda'u 'alal muslimina ruhama'u lil kafirina, abin da suka zama kenan. Idan dai ga wanda ke ba musulmi sai ka suna jin tausayi, suna ce zuwa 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 ba yanzu in ne maka kaza sai a ce wallahi na taimake ka ne, kai dan uwana ne, wallahi ba zan iya ba, ba zan iya taimakon ka ba. Amma idan an ne jan ka zo ne dama wallahi wani abin zai wuya, amma dai tun da kai ne ai shikenan sai ai mashi. Wanda wasu wallahi Muhammadu wannan al'amari in na sai a ce ina nuna bambancin addini ba zan iya ba. Wannan ina lalacewa har ina. Waɗannan su ne matattu. Da ranka baka da mutunci, baka da martaba, baka da daraja. A zage ka, a zagi iyayenka, a zagi kakanninka, a zagi addininka, kai shiru. Ga ce kai magana ka ce sai su kore ni a wurin aiki. Na ba ku dan wani misali, akwai wata makaranta a nan Zaria, ba makaranta ba, asibitin koyarwa ne na jami'a. Bisa doka na ƙungiyar nas da masu aikin ungozoma sun zana cewa uniform ɗin nas Gashi kashi uku: na ɗaya dogon wando da shirt ga maza da tare da taya iri kaza da kaza. Na biyu ɗan guntun siketi da shirt ga mata da kuma ɗan wani ɗan adiko an zizara shi aka. Sai kuma sai suka ce to na biyu ke. Na uku kuma hijabi, shine murfin kai fari da doguwar riga fara da safa da kaza da kaza. Hijabi ma suka ce mishi. Wato sun yadda kenan bisa doka hijabi na iya zama uniform ɗin nurse da midwife. To wannan kuma abin nan a dokan suka rubuta. Amma anan sai aka sami wani, wai shi sunansa Yakubu, sai ce ba za a sa hijabin ba, wai za a nuna bambanci. To wai sai gashi su musulmi ɗin da ya kamata su ce bai isa ba, sai an soka da Allah wanda ba wanda zai taimake mu sai Zakzaky ne kawai ya ma Yakubu magana a kyala mata musulmi su sa. Sai ce wannan mutuwar zuciya har ina, ka sa mana don ubansa ya cire. Eh mana, in ce to yanzu inda za a yi yanzu mutane lura cewa mutane sau da suna son mu kwato musu wani haƙƙi mu miƙa musu ne, su ko su zauna. To su sani in dai har suna son mu kwato musu aiki haƙƙi su zo a shirya rigima. Yawa, don mu ma da rigiman muka kwaci namu. Yawa, da tsiya ne muka ce mun fi ƙarfin ku kuma mun fi ƙarfin nan. In kana so ka shigo cikin shirin mu shirya a yi tsiya. Yawa, amma ba wani mai ne cewa za mu ce wannan haƙƙi mu ne dole a ba mu, kuma sai an ba mu din an gama. Akwai wata na san tun muna ɗalibai aka taɓa sa taro na ƙungiyar ɗalibai gaba ɗaya na jami'a din, aka sa shi wai ƙarfe 2 ranar Juma'a. Mata ya sa ake duk ɗalibai su ƙarfe 2 ranar Juma'a, ba san ana sallar Juma'a bai? To sai aka ce wai a zo a tattauna. Sai muka je ofishin wani, to wannan al'amari ba an yi ne da aka don a nuna bambancin addini ba, abinda ne muke so shine da Allah a yi mene ɗan kaji duka daina wani surutu. Ba ƙarfe 3 2 aka ce ba, to muna so a ɗaga shi zuwa ƙarfe 3 ko kuma a fasa taron. Sai ce kai haba haba an Zakzaky ba ko sassauci. Nake ba wani sauƙi, ko dai a maishe shi ƙarfe 3 ko kuma in muka taso Juma'a sunansa ba taro ba. Nan da nan aka rubuta takarda aka yaɗa duk jami'a, aka ce an ɗaga shi zuwa ƙarfe 3 saboda ƴan uwan musulmi su sami yin sallah. Wannan kuma ba zan manta ba, an taɓa sa jarabawan IJMB wanda ake na shiga jami'a, aka sa shi aka ce zai fara ƙarfe 1 na rana a ƙare ƙarfe 4 ranar Juma'a. Ka san kuma jarabawa sai ka je ma kafin lokaci, dole ku shiga ɗakin jarabawa kafin lokaci, ku shirya da komai da komai, a baku takardu, sai ƙarfe 1 daidai wa daidai za a ce a fara rubutu. Ƙarfe 4 na yi a dakatar da rubutu awa 3. Sai muka je muka sami, aka ce ga wani IJMB coordinator, muka je muka same shi mu biyu, muka ce masa mun ga an ce jarabawa ga ce da aka saya, za a yi haka ba san cewa ranar Juma'a ba ce. Yace eh to ai ka san wannan al'amari, wannan ba ma wai na Najeriya na duk Afirka ta yamma gaba ɗaya. Muka ce to shikenan, ko ma na ina ne, abinda muke so na nan a maishe shi ranar Asabar. Yace ai ba yiwa ba a jarabawa a wani wuri a wata rana a yi wannan jarabawa a wani wuri kuma sai wani ya zo ya taso ya ga question paper ya je ya rubuta ya sani. Sai muka ce masa, ya dinga wani bayani, wai shi ma Kirista ne, wai shi ma wani lokaci ba ma zuwa coci, yakan zauna yana ta faman aiki. Shi oh dai ko dai menene, kai ka san addinin ka, amma mu addinin mu ba irin naka bane, mu dole ne mu je Juma'an nan. Yace ya dinga ji an ce kaji ba gaddama ka zo da kai ba, jarabawan gobe ba jarabawa bace, ka gane? Idan ko kuka yi jarabawan za mu taso daga Juma'a, za mu je mu keta takardun jarabawa, ya tashi a jarabawa. Wallahi dole suka daga. To haka musulmi ya kamata ya tsaya MM ta kare addininsa da mutuncinsa har da dukiyarsa. In ya so a kashe shi, illa iyaka kenan ko shi shahidi ne. Ballantana kuma kamar da ya zo a hadisin manzo Allah, in mutum ya ji tsoron Allah to kowa da komai sai ya ji tsoron, amma in mutum bai ji tsoron Allah ba sai ya ji tsoron komai. Wanda in kai abu dan Allah sai ka su ba man su san ma Allah din ba, sai ka bace ce wallahi wannan dan shi'a din fa zai bala'i, maza maza ai musu shikenan. Yanzu har ma sun gane suna danci da sunan mu, in suna son wani abu sai gidan gwamnati, sai wallahi ɗan shi'a sun ce sai an yi. Wanda sai musu a ce daga gaske ni mu ba mu sani ba. Har wani malami mai shan lagwada yace wallahi mu dai ba abin da za mu ce dangane da ku sai alhamdulillah, wallahi wa'ansu abubuwan da muke samu da sunan ku ba za mu iya faɗa ba.
Wato saboda wani lokaci idan suka gidan gwamnatin suna sa a yi masu wani abu suka ga ya gagara, sun ce to ai wallahi yan shi'a muna da labarin sun ce ba za a yi ba. Sai kaga gwamna ce da gaske ana ta mana 419. To inda gaske ne kai da kaskanci ka je kana kai ma ka yi mana. To matattu su ne waɗannan da suka yarda a ci zarafinsu shikenan. Ballantana kuma in albishir na na'am tana iya mutum ya ce eh lalle mutuwa ba ya son ya mutu. To me kake buƙata ne? Tai wani wanda yake jin tsoron mutuwa bai san kimar rayuwa ba ne. Ya ɗauka an halice shi ne don ya zauna a duniya. To muƙaddara an halice ka ne don ka zauna a duniya ka ji daɗi, ka ci abinci mai daɗi, ka kwanta wuri mai taushi, ka hau mota mai kyau, ka yi aure, ka ci tuwo da me, ka yi sauransu sauransu. Kuma ɗauka shi ka ɗauka rayuwa. To kana da garanti ne? Ba kana shan shagalin naka kuma sai ka mutu a haɗarin mota ba, ko ƴan fashi su tsare ka, ko akan mukamin naka aka hore ka, ko abin da ya kama da haka nan, kana iya kauce ma wannan ne? Kaga ma da ake kana da garanti ne a rayuwar duniya ne sai ka ce bari tsayin sha abina na kusa mutuwa na yi addini din. Baka da wani garanti kan zaka zauna a cikin wannan rayuwa. Ita ko rayuwar duniya dama dama ce Allah ta'ala ya baka domin ka nemi lahira. Idan ka sami lahira zance ya kare, dama ita ce rayuwa. Ko ka daɗe a duniya ko kar ka daɗe. Don a cikin waɗanda suka sami zuwa aljanna akwai ma wanda ba ko sallah ba su yi ba, ma'ana ba wai sun ki su yi sallah ba, sun yi imani kafin su yi sallah aka suka yi shahada, kuma shikenan sai suka wuce aljanna kai tsaye. Kaga wato kenan ba za a yi la'akari da me yayi a rayuwarsa ba, kyakkyawan cikawa yadda kaga shi bai imani sai cika da kyakkyawan aiki. Shi yanzu in aka zo gobe kiyama wanda ya imani ya shahada ɗin nan abubuwa biyu ne a mizaninsa, imani da shahada. Na'am, in ya rayu lokacin sallah ya zama lazimi ya sallah, amma nan da ainihin aka ɗauki ranka aiki kenan. Yanzu inda suka shahadan nan sallah a zuwa ta kansu ba sun riga sun tafi. Saboda kai wanda kaga yana tunanin cewa shi ba zai mutu ba, ya ɗauka ya zo duniya ya rayu. Na'am, mun zo duniya ne mu rayu amma domin bauta ma Allah, ba don mu rayu domin ita rayuwar ba. Kuma idan kai ka bauta wa Allah ɗin, to kyakkyawan ƙarshe shine babban burinka, ya zama ka cika da mafi kyawun aikinka. In ka da zaran ainihin ka bar duniyan nan zaka gane hakikanin rayuwa. Domin a bisa gaskiya mutum baya mutuwa, yana transfer, ransa ake zarewa daga nan akai wani wuri ya bar, amma ran nan. To kuma kamar da ya zo a hadisi cewa kabari imma dai dausayin aljanna ne ko zanzama wuta. Kaga da zaran an zara ran nan kabarin nan za a kai shine barza inda ake aje ruhi. To ko dai ya zama dausayin aljanna in aljanna ce makoma, ko kuma ya zama kwazon zaman wuta. Wannan ga mutane sauran mutane ne a adi, ban da shuhada. Su shuhada nan take za a ɗauke su a kai su da jikkuna. Ban ce wannan da aka tsara a duniya ba, a yi masu jiki a sa su a aljanna. Su ba ma za su zauna ne a wani dausayin aljanna suna jiran shiga ba, a ciki suke. To dan mene mutum har zai zauna ya gwammace mutuwa da rayuwa? Eh mana, wa'annan da suke ɗaukan kaskanci da walakanci a bisa gaskiya sun zaɓi su mutu ne maimakon su yi rai. To Allah ta'ala yana cewa daga cikin mu'minai akwai mazajen da suka gazgata wa Allah alƙawarin da suka yi masa. Daga cikin su akwai waɗanda suka cika alƙawarin, daga cikin su akwai mai jira, ba su musanya ba. To waɗannan da suka wuce sun cika alƙawarin, saura mu Allah ya ba mu ikon cikawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.